Assalamu alaikum, barkanmu da war haka. Ko ka san za ka iya tura wa kwastoma kuɗi ba tare da yin amfani da account number ɗin shi ba? To, abin da kake buƙata a nan kawai shine number wayan da wancan kwastoma ɗin yake samun alert, ita kake buƙata, sai ka yi amfani da ita ka tura masa amount ɗin da kake so ka tura masa. Abin da kake buƙata a nan shine za ka ɗauko wayarka, ka yi amfani da layin da kake samun alert da shi, sai ka fara wannan transaction ɗin. Yanzu zan nuna mana yadda customer zai yi. Abin da za ka fara yi shine za ka yi dialing ɗin *737*1* amount. Let's say a ce 1000 naira za mu tura, ga 1000 nan nasa, *737*1*1000* phone number da shi wancan customer ɗin yake samun alert, 070 4 070 34 36. To, gashi nan mun sa shi number wayan da wancan customer ɗin yake samun alert ɗin. Yanzu za mu yi dialing ga line da muke samun alert don ya nuna mana details ɗin wancan customer ɗin. Kun ga wannan number waya ne, ba wai number account ɗin wancan customer ɗin ba. Cikin yardar Allah, gashi nan ya watso mana details ɗin customer ɗin da muke so mu turawa shi wannan kuɗin kenan. Gashi nan ya ce "Enter your *737 PIN or token to confirm transfer." Gashi nan 1000 naira da muka sa, gashi nan ya bayyana. Sannan kuma ga sunan customer ɗin da za mu turawa nan, ga account number ɗin shi nan. To, abin da yake buƙata a nan kawai shine za mu yi amfani da PIN ɗinmu wanda muke yin transfer da shi na *737 ɗin nan. Shi za mu sa a wannan wajen. Muna sawa a wannan wajen, sai mu ce send, zai tafi insha Allahu ga customer da muke so. To, wannan shine hanya taƙaitacciya da za ka iya tura kuɗi ta hanyar amfani da number waya, ba number wayan account ba. Ta hanyar amfani da lambar waya na customer, ba ta hanyar amfani da account number ɗin shi ba. Domin gashi mun yi amfani da number wayan shi, gashi kuma ya nuna mana har account number ɗin shi da sunan shi kafin mu tura. To, muna so ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin idan baka subscribe tun a baya ba. Idan kuma ka subscribe, muna so ka yi mana like, ka share bidiyon mu domin ka samu ƙwarin gwiwar samun duk posting ɗin da muka yi. Muna godiya.